Ne kawai, ina fata mun fahimta. Akan gaya musu ne kawai a ce musu a'a, ɗariƙa kaza tasbihi ne, hailala ne a cikinta kawai, san manzan Allah ne a ciki. Amma da za a feɗe ta a nuna ma me yake ciki, to wallahi idan aka ce maka ka bi ta ba za ka yadda ba. To wannan shi yasa dole a aqida ba yadda za ka karantar da aqida sai ka fito da wa'annan munanan, saboda sai a nuna maka ainihin kyakkyawan, a nuna maka wanda Allah yake so, a nuna maka wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so. Da haka dai ba tare da bata lokaci ba, insha Allahu za mu saurari Dakta insha Allah game da tsaraban da ya kawo mana daidai wannan lokaci. Muna roƙon Allah, Allah ya bashi daman isar da duk abin da ya zo da shi. Allah kuma ya bashi harce wadda zai isar mana mu gane mu fahimce shi. Mu kuma Allah ya ba mu ikon fahimtan. Bayan mun fahimtan, muna roƙon Allah kuma ya ƙara mana tagomashin yin aiki da wannan abin da ya karantar da mu ɗin. To sai in ce Sheikh, tafaddal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة واصيلا. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan rana na ranar Juma'a a wannan masallaci mai albarka, a masallacin Masjidu Ummul Qura, masallacin ɗaya daga cikin malamanmu, Malam Shehu Almujaddid, Malam Usman Almujaddid. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara wa rayuwarsa albarka. San masallaci ne da aka gina ta akan abin da ya shafi gwagwarmaya, kuma alhamdulillahi gwagwarmayan yana ci da gaba da gudana tsawon rayuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara wa malam ƙoƙari bisa wannan karantarwa da yake yi. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa ƙarfin gwiwa da kuma istiƙama. A yau insha Allah ta'ala ina ga wannan shine lakca na biyu da damu gabatar a wannan masallaci mai albarka. A wancan lokaci mun gabatar da lakca ne ɓangaren abin da ya shafi aƙida na sufiya, wanda karatuttuka da muke gabatarwa na abin da ya shafi matasan sunna ya fi karkata ne dangane da abin da ya shafi farfado da sunnonin da aka kashe su, ko kuma abin da aka nisanta ta fuskan aƙida da kuma abin da ya shafi tauhidi. A yau karatunmu a yau insha Allahu ta'ala zai taɓa tasha ne na 'yan Maitatsine. Me aƙidan 'yan Maitatsine? Yaushe aƙida ta fara? Yanzu akwai 'yan Maitatsine? Kuma me sunansu a yanzu? Wannan shine insha Allahu ta'ala abin da za mu tattauna a yau. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu kuma ya amfanar da mu cikin abubuwan da za mu karanta. 'Yan Maitatsine, wannan suna ne wanda da yawa daga cikin mutane idan suka ji hankalinsu na karkata zuwa ga wayanda aka yi rayuwa da su a baya kamar shekara 40 ko 38 ko wani abu makamancin haka. Shine bayyanan Badu Marwa Maitatsine da aƙidarsa da fitintunu da ya haifar wa arewacin Najeriya, wanda tarihi ba zai taɓa mantawa da wannan ba, da makalewa da sunan ƙur'ani da ɓuya a bayan kafirci. A yanzu kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa kai a wancan lokacin Allah ya kawo ƙarshensa. Hukumar Najeriya tana da document cikakke a kansa da aƙidarsa da rayuwarsa da afkar ɗinsa da dukkanin irin abubuwan da ya shimfiɗa, har izuwa lokacin da Allah ya sa aka cin masa aka kashe shi. Duk wanda ya san tarihin Maitatsine baya kokonto akan mushriki ne. Ba wanda yake kokonto akan Maitatsine mushriki ne kuma shirka yake yi. Kazalika duk wanda Allah ya bashi tsawon rai a wancan lokacin, wanda yake zaune a jihar Kano, ya san irin fitintunu da bala'i da aka yi, ya riga ya san arewacin Najeriya ta jima bata ga musiban da ya daga mata hankali wanda yake da alaka da addini irin wannan ba. Cikin hikima na Allah subhanahu wata'ala da addu'o'i na bayin Allah na ƙwarai, Allah ya kawo ƙarshen wannan bawan Allah, Ya sa aka cin masa, aka kashe shi bayan ya yi abin nan, ya yi garkuwa da wasu ta hanyar tsafi, akan zo a yi harbi ma bindiga ba ta tashi a jikinsa. Allah ya kawo ƙarshensa, ya zama na ‘yan Mai Tatsine ɓoye kayinsu suke yi. Ba wani irin zargi a duniya wanda ba a yi ma waɗanda suka yi aƙidan Mai Tatsine a baya ba. Zargi na cewa aƙidar su ce ba su yadda da Alƙur'ani mai girma ba, kuma baya cikin abin da ba su yadda da hadisan manzon Allah ba kai, kuma ba su yadda hadisi ne dai musu jagoranci wajen fassara Ƙur'ani ba. Shi duk wani ɗan Mai Tatsine a yau da jiya, imaninsa shine manzon Allah baya magana a wajensa, manzon Allah kurma ne, shi shine yake magana, amma manzon Allah baya magana a wajensa. Shi ya yadda ya fito ya fassara Ƙur'ani bisa fahimtarsa, amma shi a ganinsa manzon Allah bai kai ya fassara Ƙur'ani ba sai shi kadai. Wannan ita ce aƙidan ɗan Mai Tatsine, ɗan ƙur'aniyun. Wannan aƙidar ta kaɗa kan mutanen Najeriya, ta sa arewacin Najeriya a cikin bala'i ba ƙarami ba, sakamakon mutum ɗaya kafiri da rigan musulunci, Madumarwa, ɗan ƙasan Kamaru, asalinsa ba musulmi ba ne. Ka je ka nemi tarihinsa ka ji, ka zauna ka karanta. Asalin Madumarwa ba musulmi ba ne, kafiri ne da rigan musulunci. Ya zo ya makale da karatun allo, ya raba mutanenmu da karatun boko a wancan lokacin. Da yanzu ci gabanmu da ya fi haka sanadinsa. Mutane bila adadin suka hana 'ya'yansu shiga makarantar boko, suka cire su ma da suka sa su, suka mai da su karatun mai tsantsagwaryen karatu na abin da ya shafi allo. A gefe guda an ɓuya da sunan musulunci, sannan kuma aiki ake yi wa mene? Wa kafirci. Haka ya cutar da mu, ya cutar da kakanninmu, ya cutar da iyayenmu. Allah ya sa aka cin masa, aka yi shelin ɗinsa, ya zama na ɗan Mai Tatsine yana ɓuya, aka tarwatsa su. Ta kai ma matakin ɗan Mai Tatsine na ɓuya, tsoro yake ji a ce shi ɗan Mai Tatsine ne, saboda ya san abin da mai gidansa ya haifar. Tafiya ta tafi, sai suka fara sabunta wa kansu suna, suna kiran kansu da suna ‘yan Kala Ƙato. To da ta kai ma matakin ma da ɗan Mai Tatsine bai isa ya fito a cikin anguwa ya ce ga almajiransa shi ga shi nan ba ne ba, sai dai makale da sunan karatun allo haka kawai. To za ka kai wa matakin an fara samun su a baya kenan, kamar shekaru 20 da suka ba da baya ko 18 ko na abu makamancin haka, suna iya fitowa har su tanada wa kansu masallaci. Wanda a garin nan akwai inda suke da masallatai, idan ka shiga zango da ka iya samu. Za su sun yadda kai ka bi su sallah, ma ba su amince da mene su su bi ka ba. Kazalika kuma su ba su yadda cewa abin da ya shafi hadisi ya musu jagoranci ba. Na taɓa tattauna da wani bawan Allah a cikinsu, daga cikinsu yake cewa ai shi wannan maganar hadisin bai yadda da shi ba. Sai na ce masa to amma ai na ga kana sallah kuma. Ya ce eh yana sallah. Na ce to da Allah kawo mun inda aka ce ayi takbiratul ihram a cikin Alqur'ani daga Bakara hannasi. Ai duk wanda bai yi takbiratul ihram ba bai da sallah ko malam? To kawo takbiratul ihram a cikin Qur'ani daga Bakara hannasi. Yayi shiru sai ya ce ai ku matsalan ku kenan dama ku. Na ce wannan ai ba shine amsan ba. Amsan shine ka kawo min inda aka ce idan ka tsaya da ka ce Allahu akbar a cikin Alqur'ani mai girma ka tada sallah. Kazalika ka kawo inda aka ce kai sallama, in ka shiga sallan ya da ka sallame? Daga Bakara hannasi akwai ayat sallama? Babu. Babu malam. Kenan in dai zaka ɗauki Qur'ani ne zalla to kai ta mirgino sallolin kawai. In aka je inda ya kamata sai kai full stop a wajen, sai ka fita a masallaci. Yawa. Sannan na ce masa yanzu kuna ginin masallaci, da Allah ka kawo aya guda ɗaya wanda Allah maɗaukakin sarki ya ce a gina masallaci a cikin Qur'ani, ga kuma ladan wanda ya gina masallaci a cikin Alƙur'ani mai girma. Sai ai wannan akwai irin su inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi. Na ce ai ba gina masallaci aka ce ai ba, aka ce cewa aka yi waɗanda suke raye masallaci. Raye masallaci daban, gina shi daban. Ko ba gaskiya ba malam? A ai akwai afaman assasa bunyanahu ala taqwa. Na ce a ka kawo ayan da aka ce Allah ya mana umarni ya ce ya ayyuhal ladina amanu ibnu al masajida a Alqur'ani mai girma. Kawo ayan.
Wallahi ba shi da ita, kuma ba zai bai da inda zai samu. To da'awar Qur'ani zalla da'awa ce ta bata, kuma da'awa ce wacce magabata fa ba su san da ita ba. An kirkiro ta ne sakamakon tun daga lokacin da Turawa suka fara imari a tsakanin al'umma. Tana da alaka da fikiran Turawa, tana cikin mental conquest da aka yada cikin mutane, kamar yan orientalist, kamar yan qur'aniyun, duka suna cikin su wayannan. Ita aqidan qur'aniyun dududu gaba ɗayanta ba ta fi kusan shekara 200 zuwa da wani abu ba fara samuwanta ba. Asalin a kira ta da suna aqidan yan qur'aniyun, yan qur'ani zalla. Sai dai a baya irin su mu'tazila, su jabariya, su qadariya sun yi da'awa makamancin irin wannan, amma ba da'awan kai tsaye su ce zallan qur'ani zalla banda shi babu wani abu ba. Wannan sai a baya ka same shi. Kuma yana da alaka da hanyoyin da Turawa suke bi domin su tarwatsa kan mene al'ummar musulmi, su kawo matsala a cikin mu. Allah ya samu wanye lafiya. To saboda haka da'awan qur'ani zalla malam sabuwar da'awa ce wacce ta faro daga Madumarwa a Najeriya. Bayan shuɗewansa yanzu sun sake mata suna. Yanzu shine suke, idan ka shiga cikin social media da ka gansu da abubuwansu kala-kala iri-iri, suna sawa da'awan ƙur'ani zalla, ba za su kira kansu da suna 'yan mai tatsina ba. Daga baya-bayan nan ne akwai wani a Katsina wanda ake kiransa da suna Alkashinawi, ɗan mai tatsina ne. Shi ya fito ya yi magana akan cewa abin da aka yi wa mai tatsine zaluntansa aka yi kuma ba a yi daidai ba. Daga baya ya janye magana ai, ce ba daidai ba ne, kuma su suna kiran kansu da suna magoya bayan Madumarwa. Sai fahimci maganan da ta iya zame masa fitina, saboda bai san history hakikanin menene abin da ya faru kuma yaya hukumar Najeriya take ɗaukan Madumarwa ba a hukumance. Daga baya ya fahimci da ta tashi masa, shine sai ya taraji akan wasu kalmomi nashi. Yanzu ta kai ma matakin a Katsina akwai anguwa guda wanda sun riga sun yi katutu, sun yi ƙarfi a wajen. Suna da ƙarfin da ko shiga cikin anguwan kan zame maka fitina idan kai ba nasu ba ne, baka ma isa ka zauna a anguwan ba watakila in ba kana da alaka da su ba. Kazalika sun yi ƙarfin da ka san da yawa daga cikin politician ɗinmu ba su bayyance addini ba, su kuma mutane ne matsafa, suna tsafi, suna shirka. To da haka za su kira politician ne. Abin da ya shafi politician ɗinmu, wayannan mutanen wanda suke shiga siyasa da sauransu, mutum zai je da sunan addu'a, su suke ba su, su a tsammanin su suke ba su mulki, su suke ba su kaza, su suke musu kaza kaza. Wannan abin ya saka suke da ƙarfin gaske, suna samun maƙudan kuɗi wanda suna gine-gine. Akwai makaranta, standard makaranta yanzu a cikin Katsina tasu ne, standard makaranta wanda idan kana irga private school manya-manya, kana iya in ka kira uku za ka iya sata a ciki. To kaga wannan barazana ne wa al'ummar musulmi matuƙa sosai. To matsalar kaga hukumar Najeriya ƙarƙashin right to religion shine ba a tackling ɗin matsala idan za ta zama fitina wa al'umma sai ta girma. Wannan shine al'adar Najeriya. Mutanen da an san aƙidarsu, an san har zargin cin naman mutane suna yi a Maiduguri, an zarge su da wannan, an zarge su da cewa ko mutuwa aka yi ba sa biso, sai dai su cinye naman a baya. Kuma gwamnati ta san wannan, ta yi fada da su, ta ga yadda suke, kuma an bar su har yanzu suna ƙarfi. Wannan ita ce matsalar Najeriya, shine ba a tackling ɗin problem da aka hange ta da ta zama fitina wa al'umma sai fitinan ta fi ƙarfin kowa tukunna. A lokacin ake cewa za a tare, a lokacin da kuma mutum bai isa ya tare ba, sai an yi asarar rayuka bila adadin. Allah ya kiyaye. Saboda haka aƙidar mai tatsi ne, aƙidar ƴan Ƙur'ani, aƙidar ƴan da'awan Ƙur'ani zalla, aƙida ce wacce take barazana wa al'ummar musulmi, aƙida ce da take barazana wa ƴan Najeriya a matsayinsu na ƴan ƙasa ma. Ya kamata hukuma su san wannan. Allah ya samu wanye lafiya. To bari mu koma mu karanta su dirasatan.
Salamu alaikum malam.
Na'am.
Shi ma wanda ya yi flashing ɗin nan, sako ya kawo, ba wai ya janye ba ne.
Na'am. Okay.
Sun yi flashing ne
Saboda a fahimci
su ji me za a faɗa kafin nan daga baya su yi taking.
sai su taking opportunity ko kuma su taking serious ga yaya da su ɗaura aƙidar akan abin nan ɗin al'umma.
Yawwa, amma ba janyewa ya ba.
Okay.
Sako ne dama farko an yi flashing ne
A gani me zai biyo baya.
zai biyo baya.
Eh.
Shi ne kawai gaskiya.
Kuma Gashi nan ba abin da aka yi ai. Zuwa yanzu ba wani abin da aka yi. Kuma ita hukuma ta san hatsarinsu. Allah ya samu wanye lafiya. To kaga wajibi ne mu haska wa al'umma. Dalilin da yasa na ce dole da mu karanta aqidan yan Maitatsine shine, a kwanakin nan akwai abubuwan da suke yawo a social media. Akwai wasu daga cikin malaman su wanda wasu mutane ba su san su ba, suna zata malaman sunna ne. Shi wannan alkashinawin idan ya zauna da ka zata malamin sunna ne, sai ka zata kawai dan interpret ne, dan maja ne. To amma dan Maitatsine ne. Akwai na masussuka, dan Maitatsine ne. A kwanakin nan akwai yaran su matasa waɗanda suke shiga social media suna yada da'awa na cewa idan mutum ya mutu azaban kabari ƙarya ne. Wannan aƙidar su ce. Ya kamata ka san wannan ba aƙidar musulunci ba ne, cewa babu azaban kabari, maganan cewa munkar wa nakir ƙarya ne. Kaga wannan ƙarya ta maganar manzon Allah ne, wanda ya ƙarya ta maganar manzon Allah kuma kafiri ne. Wannan shine. Daga dukkanin wani abin da ya shafi profile da zaka gani ko kaga page ko group a online wanda zaka ga an manna masa da'awar Qur'ani zalla, to na Maitatsine ne, na yan Maitatsine ne wannan. Wannan shine. To bari mu karance su dirasatan mu ji menene fahimtan malamai dangane da abin da ya shafi aqidar su a baya, da maganganu da tambayoyi da aka yi wa malaman musulunci irin su Sheikh Ali bin Baz da sauran malaman musulunci waɗanda suke rayuwa, wanda suka rayu a wannan zamanin. Sun yi maganganu da rubuce-rubuce masu faɗi dangane da su da kuma hatsarinsu da irin yadda suke da alaƙa da abin da ya shafi wato ainihin khawarij. Lajnatul Da'ima da Rabitatul Alamil Islami an tambaye su akan mas'alan waɗannan 'yan Maitatsine din, kuma sun ba da fatawa akan cewa abinda ya kamata shine al'umman musulmi su yi tahaziri, su hannu, su kuma yi hankali dangane da abin da ya shafi wato ainihin aƙidunsu. Sheikh Ali bin Baz a fatawarsa, Sheikh Abdulaziz Ali bin Baz kenan, muftil am na garin Saudiya a baya, an tambaye shi, aka tambaye shi akan su wane ne 'yan alƙur'aniyun, wanda akwai su a ƙasashe kaman haka, akwai su a Libya, akwai su a Malaysia, akwai su a India, akwai su a Pakistan, akwai su a wani yanki na garin Misra. Sai ya ce alƙur'aniyya, ya ce ita wannan lafazi ko kuma aƙida ta 'yan alƙur'aniyun, 'yan Maitatsine kenan, 'yan da'awan ƙur'ani zalla a yau, hiya ta'ifatun min tawa'ifil islam. Ya ce wasu tawaga ne daga cikin tawaga wanda suke jingina kansu zuwa ga musulunci, ta hanyar da suna ganin annal qur'ana huwal masdarul wahid lil iman, suna ganin qur'ani shine mabubbuga guda ɗaya tak tilo wanda ya kamata duk wani hukunci a cire a cikinsa. Idan ka tambaye su ka ce musu a ina Allah ya ce a yi sallah, sai ce Allah ya ce wa aqimus salata, Allah ya ce a tsaye da sallah. To sai muka ji wannan, sai muka ce to a kawo a ina Allah ya ce a sallan azhar ayi raka'a huɗu, a la'asar ayi huɗu, a magariba ayi uku, a isha'i ayi nawa? Ayi huɗu, a asubahi ayi biyu. Sai su ce maka a ai Allah ya ce alhamdulillahi alladhi anzala, alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha yazidu fil khalqi ma yasha. Allah na magana akan fukafikin mala'iku, su suna magana akan mene? Akan sallah. Zunzurutun son zuciya, saboda ba su yadda manzon Allah na magana ba, su a fahimtar su. An taba buga tambaya wa ɗaya daga cikin malaman su, aka ce masa to yanzu kai in dai duk abin da Qur'ani ya zo da shi shine abin da zaka yi imani da shi, aka ce masa to yanzu kenan baka ɗauke da kaciya a jikinka. Yace a amma yana da kaciya mana. Ce to baka yi wa ƴaƴanka kaciya? Yace a yana musu. To ina ayan kaciya a Alqur'ani? A ina Allah ya ce ayi kaciya a Alqur'ani mai girma? A kawo ayan. Alfitratul khamsa yana na a cikin hadisin manzon Allah ne shine. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin safahatu uqulihim, wautan hankalinsu. Wannan dalilin ya saka yaddansu da alqur'ani zalla, ba su yadda da wani abu ba sabanin alqur'ani, ya saka ɗaya daga cikin magoya bayansu a Kaduna aka masa aihuwa ko wata uku bai kai ba, ya sayo karnuka guda biyu ya mene ya yanka a ranar suna ya raba wa mutane. Aka tambaye shi ya ce babu ayan da ta haramta cin alkur'ani. Malam ko akwai? Ta hana cin kare kai. Ya ce babu.
To da aka yi tsiye wa ɗaya daga cikin malaman su ya ce a ai Allah madaukakin sarki yayi magana alqur'ani akan malami, watul alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalaka minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-gawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa famasaluhu kamasalil kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatruku yana. Sai aka ce to ai babu ayan, wannan ayan ba haramta cin naman kare take yi ba. Sai ce a'a, ai mummunan misali Allah ya bar akan kare, to da haka duk abin da aka ba da mummunan misali akan sa baya halatta a ci shi. To waye faɗa haka? Shi ya faɗa kenan. Yawa, kaga ba Allah ba ne ya faɗa. So babu yadda za a yi malam ka ce za ka raba tsakanin Qur'ani da hadisi ka ce za ka yi addini, ba zai yiwu ba. Wallahi bai yiwuwa, bai yiwuwa. Allah ya samu wange lafiya. Dan haka su suna ganin cewa Qur'ani shine kadai mambakin da ya kamata. To kaga kuwa dole magoya bayan su su ci kare a ranar suna. Na ce to ni ko Krista kai ko arne, shine Hausa suke ce masa fegan ko arnan da ake ganin bashi da addini, duk da cewa shi ma fa Kiristan ba addini yake da shi ba, saboda mu a wajen mu inna dina inda Allahi al-islam ne. Shi ma ban taba jin ni da Kiristan da ya yanka wa ɗansa kare ranar suna ba, ko kai ka taba ji? Duk da cewa a cikinsu su ma ba kowa ke cin kare ba, amma a ce wai a ranar sunan ɗanka ka rasa abin da za ka yanka sai me? Sai kare. Dalili shi ne ƙur'ani bai kawo haramci ba, da haka tunda babu nasi sarihi akan haka shi ya halatta a wajensa. Allah ya shiryar da mu malam. Sai ce wa tashri', su suna ganin ƙur'ani shine abin da yake shar'antawa. Yutlaqu ala atba'iha alqur'aniyuna aw ahli alqur'an, su ne mutanen da ake kiransu da suna alqur'aniyun, ko a ce musu ma'abuta bin alqur'ani. To in ka ji haka su ne daga cikin aqidarsu suna ganin ya ataqidul qur'aniyuna anna risalatallahi fil qur'an wadiha wa kamila, suna ganin duk wani sako da Allah ya bayar a cikin alqur'ani a fayyace yake kuma a fili yake, da haka su ba sa buƙatan hadisin wani, haka su suke. To kuma babu yadda da yi addini ba tare da hakan ba. Allah ya samu wanye lafiya. Sheikh Ali bin Baz ya ce mutane ne wanda ake musu, ake sake sunansu da suna, wasu su ce musu ahlul Qur'an, wasu su ce musu muslimina hunafa, ana kiransu da suna muslimina hunafa. Da haka idan kaga channel a ƙasashen Laraba an rubuta muslimina hunafa, kasan na yan mai tatsina ne, wannan shine channel ɗinsu ne. To yaushe suka fara farfadowa? Inkari akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama al'amari ne wanda ya samo asali daga hannun khawarij, wayanda su suka fara inkari akan haddu rajmin zani, akan a jefe mazinaci, azaniyatu wa zani fajlidu kullu wahidin minhuma mi'ata jalda in ba su taba aure ba. In sun taba aure fa, ash-shaykhu wa shaykhatu ne idza zana ya farjumuhuma albatta jaza'an bima kasaba min nakana min Allah wallahu azizun Hakim. Wannan ayan babu ita alqur'ani, amma hukuncin ta nan. Da tsoho da tsohuwa idan suka yi mai zina, hukuncin su jefe su ake a shari'ar musulunci. To Khawarij so suka fara inkari akan wannan lokacin Sayyidina Ali, suka yi inkari akan wannan, akan cewa ba shi halatta a jefe mutum saboda mene yayi zina. Suna fada da ayan alqur'ani. Suka kuma kore almasu alal khuffaini, shafa akan kufi, da nassi sarihi na alqur'ani mai girma, amma suka kore wannan. Yace wa gairihi ma min at-tashri'at al-manqula abara riwaya anir rasuli sallallahu alaihi wasallam, da ma wa'anda ba wannan ba na hukunce hukunce wanda ya zo a cikin hadisi duk suna korewa. Amma manhajin su akan bi shine su suna ganin cewa ai Allah ya ce wai fahkum bainahum bima anzalallah wala tattabi ahwa'ahum amma ja'aka min al-haqq. Suna cewa wai Allah ya ce wai fahkum bainahum bima anzalallah, kai hukunci a tsakaninsu da abin da Allah ya saukar. Wala tattabi ahwa'ahum amma ja'aka min al-haqq, kada ka bi son zuciyarsu cikin abin da ya zo maka na gaskiya. Wai su a fahimtar su maganan manzon Allah shine son zuciyan a nan. Allah ka shiryar da mu. Suna cewa ai Qur'ani shi kitabun unzila ilayka ne fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa dhikra lil mu'minin. Suna ganin cewa Qur'ani Shi ai littafi ne da Allah ya saukar zuwa gare ka saboda kar a samu wani kaikayi a cikin ranka. To ƙoƙarin yin bayani da hadisan manzon Allah samar da kaikayi ne akan Alqur'ani a fahimtar su. Saboda haka wayannan mutane asalin in ka ɗauko mamba'in su da ka samu, to suna da alaka da khawarij. Su kuma khawarij dama a wajen su duk wanda ba su ba kafiri ne. Shi yasa duk wani mai dan mai tatsi ne a arne yake kallon ka. Wannan shine ga tsafi, ga tsafi kaman yaya. To saboda haka wannan da'awa ta Qur'ani zalla ta bara ne a kanni na 20 na abin da ya shafi wato ainihin 20, a daidai lokacin da wani wanda ake kiransa da suna Muhammad Tawfiq Siddiqi a Misra ya yi ƙoƙari wajen kore hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wanda suke nuni akan shafa akan hufi da kuma ɓata hanyoyin da hadisan suka zo. Shine mutum na farko. Wannan Tawfiq Siddiqi din ya rubuta maƙala da ya yi ta mai suna Al-Islam huwa al-Qur'an wahada, wai musulunci shine Qur'ani zalla. Ya ci gaba da yada farfagandansa, kuma turawa suka bashi dama wajen bashi kuɗi wanda zai ci gaba da yada wannan al'amari. Yana gani cewa a cikin aƙidarsa yana ganin ma huwa wajibun alal insani la yatajawazu kitabullah. Shi yana ganin abin da yake wajibi akan dan adam shine kar ya taba ƙetare littafin Allah akan duk abin da zai yi. Yana ganin kana nabiyyu qad amara bi tasjiliha kitabatan, ya ce manzon Allah an masa umarni ya rubuta alqur'ani ne. Wa kana Allahu yadmanu al-hifaz alaiha, kuma Allah ya ɗauki lamanin kiyaye alqur'ani mai girma. Don haka shi yake ganin a fahimtarsa ba daidai ba ne a samu wani littafi kuma da zai zo yana cin yana kama da alqur'anin, da ƙwaƙwalwa yake aunawa. Abu na gaba, a wannan shekara akwai bayyanan inkari na alkur'ani mai girma da ya bayyana a ƙasar Indiya a lokacin da turawan mulkin mallaka suka zo su. Bayan su, idan ka duba history na abin da ya shafi Indiya kenan, a daidai lokacin da Narasimha Reddy ya yi ƙoƙari wajen cire 'yan mulkin mallaka, turawan mulkin mallaka a Indiya, aka yi mummunan yaƙin da suka samu dama wanda an kashe mutane 'yan Indiya sama da mutum 7,000 a matakin farko, suna cewa kusan sama da mutum 10,000. Aka zo suka samu dama na sara wuyansu suka kafa a tsakiyan garin Indiya, ƙasar Indiya, wanda sai da kansa ya yi shekara 30 da sha a wajen don su ba da tsoro wa mutanen Indiya, amma ba su fasa yaƙin da suke yi ba. Ta wannan tsakanin wannan bawan Allah da ake kiransa da suna, bayan an samu daman kora turawan mulkin mallaka, sunansa Ahmad Khan, sai ya bayyana. Ya bayyana ne da da'awan Qur'ani zalla, sannan kuma yana samun tamwili ta wajen wa turawan mulkin mallaka. Ya zo yana fassara Alƙur'ani da ra'ayi wanda yake almahad na ainihi, ya sanya sharaɗi munana, wanda sharaɗin da baka yi saka tsallake ba kafin tukunna karɓi hadisi daga wajenka. To sa'an nan bayansa, bayan ya ci gaba da yaɗa wannan da'awa, ya zo a Pakistan, akwai wanda ake kiransa da suna Abdallah, ya zo ya bayyana Pakistan, shi ma sai ya shagaltu da ilimin hadisi, ya ci gaba da ɗaura mutane akan cewa hadisin nan fa akwai barna a cikin ta, Qur'ani ita ce zalla abin da ya kamata a yi. Sun yi inkari akan Alqur'ani mai girma, suna ganin cewa wa annal Qur'ana huwa ma anzalallahu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Qur'ani shine kawai abin da Allah ya saukar wa manzon Allah. Har wannan malamin ya assasa jama'a wanda yake kiransu da suna Ahlul Dhikr wal Qur'an. Idan ka buɗe channel kaga ana rubuta Ahlul Dhikr wal Qur'an, to ka san na mutanen ne, suna Pakistan, ƴan Mai Tatsine ne, ƴan da'awan Qur'ani ne. Suna ganin su ma Qur'ani shine masdari guda ɗaya wanda kawai ya kamata a kafu akai. To saboda haka shi wannan malami ya zo ya ci gaba da yada wannan da'awa har zuwa lokacin da ya zo fassara ayin ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina adaw Musa fa barra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. Sai duba hadisan da suke ya rasa yadda dai ya bayyana ya fassara abun, sai dubi hadisan da suke magana akan mutanen Banu Isra'il sun cutar da wa Annabi Musa, har zuwa lokacin da Annabi Musa dutse ta jami kayan sai yana saubi hajarun saubi hajarun, anan ya samu ma'anan mene ayan, amma ya kasa gano da cutarwa ne ake magana akai. To da ya ce bai imani da mene ba, da hadisi ba, sannan kuma hadisin da ya samu ma'anan abu.
Wannan shine da awansu yadda ya ci gaba da tafiya har aka zo lokacin Misra, abin da ya shafi a shekarar 1905 kenan, akwai Muhammad Abda ya yi creating ɗin wata ƙungiya wacce take tunkuɗa abin da ya shafi hadisi, sannan kuma ya tabbatar da dama basufe ne, ya tabbatar da sufancinsa. Za mu karanta inda suke da alaƙa da sufaye. Ya tabbatar da sufancinsa, sannan kuma ya dinga yin naƙadi wa littafin Sahihul Bukhari, Sahihul Jami' kenan. Ta zuwa lokacin da jama'an salafiyya suka fita, su ne abin da ya shafi jama'atul ikhwan, wanda suka tinkare shi wajen yin fada da shi da sauransu, irin su Hassan al-Banna kenan da Mahmud Shaltut da kuma Murtada al-Maragi, wanda suka bayyana a arba'iniyat kenan. Sun yi fada da wannan aqidan iyayen su, duk da su ma a cikin su akwai masu wayan da abin da ya shafi aqidar su take da matsala a cikin su. Wannan shine da'awan Mai Tatsine yadda ta ci gaba da gudana. An zo akwai malamin da ake kiransa da suna Dr. Mansur, shi ya taimaka wajen yaduwan aqidan Mai Tatsine har ta zo mana ta nan. Ya yi karatu matuƙa sosai, kuma a Azhar yake koyarwa, Jami'atu Cairo ta Azhar. A shekarar 1977 ya yi ƙoƙari wajen faɗa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma kafa aƙidan sufanci da faɗa da mene da as-salafiyya. To amma duk da haka, hakan bai samu dama ba, wanda har a shekarar 1987 aka samu dama na kama shi, aka ɗaure shi tsawon watanni 2 kafin aka sake shi. To da bayan an sake shi, inda zaka gane suna da alaka da abin da ya shafi wato ainihin Turawa, take ya tattara sai ya koma America da zama. Daga can America ya yi creating ɗin channel na gidan TV. Kamar yadda kun san aƙidan Ahmad Qadiyan, Ahmad kenan Gulam, aƙida ce ta Turawa, su suke tamwil ɗinta. Shi Ahmad Gulam ya yi da'awan annabta cewa shi annabi ne, ya ati min ba'di ismuhu Ahmad shi ne. Kazalika kuma ya ce akwai namusul ladhi ya'ti ilai, akwai mala'ikan da yake zuwa masa, amma yana masa wahayi ne da English language. Shi yawa wannan annabi, wannan mala'ikan wahayi yake masa da mene? Da turanci. To Allah da ya tashi tona asirin Ahmad Gulam a ƙasar Indiya bayan ya koma, akwai annoba da ta bayyana tana cin mutane, sai ya ce Allah ya masa wahayi, mala'ikan ya zo da turanci ya masa wahayi, wannan annoban kaman kwalara ce ko Ebola take damun mutanen garin, ta addabi mutane. Sai ya ce an riga an masa wahayi ba za ta shiga kadiyar garinsu ba. Da haka mutane su yi zaman su, kowa ya kwantar da hankali. Wanda suka yi ragon azanci suka zauna, su annoban ta zo ta cinye. Ƙarshe shi ma annoban ita ta kashe shi. Kuma ba ni tsammanin akwai wani annabin da Allah ya taɓa bashi mu'ujizan da a bayan gida ya mutu sai shi. Shi iya tashi mu'ujizan da Allah ya tashi kashe shi don ya gwada wa mutane mu'ujizan, a bayan gida ya mutu. Akwai annabin da ya taɓa mutuwa a bayan gida ne? Yawa, to sai shi a bayan gida ya mutu, shi tashi mu'ujizan ta nan take gwadawa. Cikin najasa. Yawa. To hakan zai tabbatar maka da su suke tamwili, saboda daga can channel na abin da ya shafi addinin Ahmadiyya, babban channel ɗinsu tana America, su suke tamwil ɗinsu da sauransu, ake ta yada addinin. Ana yin wannan ne domin mene? Gabatar da mental conquest na abin da wani mustashrik yake faɗa, wani ɗan orientalist da yake faɗa, yake cewa, ya ce su musulmai idan kai yunkurin ka raba su da addinin su zai wahala, musulmi ba zai bar addini ba. Amma a ina yake da ƙarfi? Shine lokacin da yake riƙe da addinin, to sa masa shakka akan addinin, shine ƙarfinmu yake mene? Yake raguwa. Yayin da musulmi kai yunkurin ka raba shi da addinin musulunci ba zai bari ba, amma raba shi da wanda ya da raba shi da ƙarfin da yake tare da ita shine mene? Riko da addinin. Sa musulmi ya ɗauka cin riba ba haramun ba ne, sa shi ya ɗauka karɓar loan a ma'aikatansu ba haramun ba ne, sa shi ya ɗauka cin rashawa albarkan ofis ba haramun ba ne, sa shi ya ɗauka zina yana aiki ba haramun ba ne, sashi ya ɗauka shan wiwi ba haramun ba ne, sashi ya ɗauka shan giya ba haramun ba ne. Ya samu dama yana aiki a CBN, komi nashi ɗauka ake yi. Rashin lafiyarsa ma total zai yi, zai rubuta ne a biya, amma ba zai iya yin abin da zai gina addininsa ba. Sai su kare a shaye-shayen giya da neman mata. Kuɗin shekara na fita zai tafi Indiya ya je neman karuwa.
Duk in ka sa masa wannan, to ka raba shi da Allah, shikenan ƙarfin addinin Allah zai mene? Zai ƙwace a hannunsa. Kuma ka duba ka gani yadda abin yake yawa, shine gazwul fikri, ya kan kwakwalwan al'umma. Allah ya samu wanye lafiya. To lalle ƙwarai da gaske akwai hannu na Turawa akan wannan al'amari. Ya koma America ya ci gaba da gudanar da al'amuransa. Ya bayyana cikin bayyanan aƙidarsa, yana da kafa da ake kiranta da suna Ahlul Qur'an. Sunan kafansa, channel ɗinsa da pejinsa Ahlul Qur'an. Ka zata wani abin kirki ake a ciki, addinin mai tatsina ake yadawa a ciki. Wayannan mutanen manhajinsu akan Qur'ani shine su sun ɗauka Qur'ani shine abin da kiyayayye daga wajen Allah madaukakin sarki, kuma Allah madaukakin sarki dama ya ɗauki alƙawarin zai kiyaye shi. Kazalika yana cikin aqidarsu sun yadda babu nasikh wal mansukh alqur'ani mai girma. Wannan lokaci na university mun taɓa yin magana da wani ɗan qur'aniyun ne, ya same ni a masallaci, sai muke tattauna da shi akan shi bai yarda da annasikh wal mansukh ba. Sai na ce masa to tunda Qur'ani zalla yake da imani da shi, shi ko ka faɗi hadisi ma ba zai yadda ba. Sai nake ce masa, nace to ya za ka yi da ayan da Allah madaukakin sarki ya ce walladina yatawaffawna minkum yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10 mene takaba. Ga walladina yatawaffawna minkum yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna, a'a yatarabbasna bi anfusihinna mata'an ila al-hawli ne gaira ikhraj ko a'a babu yatarabbasna a ciki ko walladhina yatawaffawna minkum yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli gaira ikhraj, shekara guda wata 4 da kwana 10, kuma wata 4 da kwana 10 ayan ta fara zuwa alkur'ani sai na shekara gudan ta zo. To ya za mu yi? Kuma waye ya fayyace maka yadda za a yi takaba? Shi Allah ya ce wata 4 da kwana 10, ya za a yi? Sai bayanin yadda ake takaba. Na ce to yadda ake takaban wannan bayanin da kai, ai bayanin maganan hadisi kake yi, kai kawai baka karanta larabcin ba ne. Sai ce ai haka malamin su ya fassara masa. Na ce to malamin kan in dai yana so ya yi fassaran Qur'ani ne, me ya kamata ya yi? Ya fassara zallan abin da ya gani a wajen. Amma wannan magana da kake akan cewa me takaba ba a yadda ta saka dan kunna ba, wannan babu shi a Alqur'ani mai girma. A ina ka samu? Zai ce malamin sa ne fassara masa. To malamin ka yadda malamin ka shi zai iya fassara Qur'ani amma manzo Allah ba zai iya fassara ba kenan. Kaga wannan akwai rashin tunani da rashin sanin ya kamata a ciki, kuma akwai rashin mutunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya shiryar da su. Don haka su suna ganin babu nasikh wal mansukh, babu yadda za a yi kuma ka ce babu nasikh wal mansukh. Idan ba haka ba ma nasak min ayatin aw nunsiha fa nati bi khairin minha aw misliha. Ya da kai da ita? Ya da kai da qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi? Ya za ka yi da shi? Ya za ka basara wannan? To saboda haka babu yadda za a yi karaba tsakanin Qur'ani da abin da ya shafi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan aqidan Qur'aniyun sun ci gaba da gudanar da al'amuransu. To amma su sun ce ba su yadda da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma suna faɗa da duk mazahib ɗin nan. Ba su yadda da Imam Malik ba, ba su yadda da Imam Shafi'i ba, ba su yadda da Abu Hanifa ba, ba su yadda da Ahmad bin Hanbal ba, duk ba su yadda da su ba. In ma ka gana gaya maka wallahi munafurci ne, bai yadda da su ba. Wannan shine yana cikin intiqadat nasu, abin da ake kore su da shi, ake kuma buga musu kusa a kansu shine Allah madaukakin sarki ai a cikin Alkur'ani mai girma yana gwama tsakanin yi masa biyayya da biyayya wa Allah. Ati'ullaha sai ce wa ati'ur rasul. Allah madaukakin sarki sai ya ce abin da ya shafi wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa, sai Allah ya ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayk fa in lam taf'al fa ma ballagta risalata. Sai Allah ya ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Ita ce mene? Ayan Qur'ani. Allah ya ce wa anzalna ilaykal kitaba litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkaruna ko yatazakkaruna. Eh, ina aran momi a nan? Wa anzalna ilayka alkitaba litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Domin su dinga tintintini.
To manzo Allah yake bayyana abun. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa bilisani qaumihim, sai Allah ce li yubayyana lahum. To da me zai musu bayani? Ha, da me zai yi bayani? Da harshen sa. Kuma to menene harshen? Shine hadisin, ba wani abu ba. Menene hadisi? Wa qaulur rasul sallallahu alaihi wa sallam, ko huwa kullu ma fa'ala ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama min qaulin, ko kace au fi'ilin, au taqririn, au sifatin khalqiyyatin au khulqiyya. Duk abin da yake da alaka da maganar manzon Allah da aikinsa da abin da aka aikata a gabansa ya tabbatar ko ya hana, ko siffansa na halitta ko siffansa na ɗabi'a. Wannan fa shine hadisi. Da haka Shama'ilul Hamadiyya da kake karantawa hadisi ne shi ba. Manzo Allah bai taba gyatsa ba, manzo Allah bai taba kaza ba, manzo Allah yana tafiya tafiya irin na jarunta, manzo Allah baya cin sadaka, duk hadisi ne wannan. Ina fata an gane wannan kenan. Allah ya samu dace. To su ba su yarda da wannan ba gaba ɗaya, kuma baya cikin abubuwan da suka yi imani da shi. Allah madaukakin sarki ya fahimtar da mu addini. Aqidan yan qur'aniyun mummunar aqida ce. Idan mun fahimce su a baya, mun yi faɗa ƙasashen da ake iya samun su. Ana iya samun su a Malaysia, ana iya samun su a India, ana iya samun su a Pakistan, ana iya samun su a Misra, sannan kuma ana samun su a Najeriya da sauran wasu garuruwa mafiya kusa ana. Sai kuma Nijar a yanzu suna da ƙarfi a wajen ma. To, makoman 'yan ƙur'aniyuna bayan kashe Mai Tatsi ne a yanzu, yaya da'awarsu ta canja? A da idan ka ga ɗan ƙur'aniyun, ɗan Mai Tatsi ne ba gidaje ne, ba arabi ne, ba mene, ba boko. Na ɗan Daudu ya ce wai haka muke, ba arabi ba boko. Eh, to haka suke da. Da ɗan Mai Tatsi ne bai ma yadda da karatun bokon ba tukuna, ballantana me, ballantana yi. Yanzu kuma su ne suke shiga cikin karatun bokon, kuma su ne suke gina manya-manyan makarantu na boko. Da haka ka kiyaye kanka, idan ka ga an gina sabuwar makaranta Islamic ko Arabic Orientation School, fara bincike tukuna kafin ka sa ɗanka. Wannan shi ne. Ana iya zuwa a zo a gina hanshakiyan gamshaƙaƙƙiyar makaranta wace take ɗauke da tsare-tsare wanda duk wanda ya gani sai ya burge shi, amma na ɗan Mai Tatsina ne. Kai yanzu idan ka je a Katsina, akwai ƙarfin da suka yi ta hanyar da a tsakaninsu sukan iya yin kaman tax wa kansu, sai su yi noma a shekara su tara miliyoyin kuɗin da baka tsammaninsu. Kazalika kuma ka san dama suna tare da mene, da matsafa. Yawa, saboda har yanzu mutanenmu ba su waye akan addini ba. Abin da zai tabbatar maka da mutanenmu ba su da wayewa akan addini, ko sati fa bai kai ba, akwai wani boka ɗan Ghana, ana ce masa wai Boka Zaki. Kowa a ƙasan nan wanda yake bin social media ya ga bawan Allah nan. Bawan Allah nan mushriki ne fa, boka ne, yana yin jebun kuɗi, kuma jebun kuɗin nan ba ɓoyewa yayi ba, a social media yake haɗa jebun kuɗin nan ya jijjiga ya gwada ya mutane su gani, ya yi kiran kwastomomi wanda suke so a musu bokanci akan su zo wajensa. Amma wai a ƙasan nan sai ka rasa ina hukumar EFCC take. Bawan Allah nan ya shigo ƙasan nan, ya zo Center of Commerce na Najeriya, Kano, wai aka masa masauki. Wai saboda ruɓewan mutanenmu, boka fa, wai har wani ruɓeɓɓe ya ɗauke shi, wai yana yawo da shi, wai ya je gidan prison zai ba da taimako. Boka taimakon me zai bayar? Mutumin da kamata ya yi saboda zai kawo tattalin ƙasa ta annuti a kama shi a rufe, sai ku dinga yawo da shi yana raba mutane kuɗi. Yanzu ka sama da irin kuɗi zai ba su? Jebun kuɗi bai ke haɗawa malam. Duniya ta gani, kowa ya sani. To amma mutanen mu la hayata liman tunadi. Yanzu ya bayyana a jihar Kano, ban sani ba ko ya tafi kona nan sai Allah. Allah kaɗai ya san mutum nawa zai dulmiyar kafin ya tafi. Wallahi a yadda mutanenmu suke in sun ga kuɗi malam, musamman yanzu sai ta Allah. To.
Kaga har yanzu kenan ashe mutanenmu suna buƙatar a karantar da su addini. Ba mu san addini ba ƙwarai da gaske. In dai wani boka zai bayyana a je ana tururuwa a jikinsa, to sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A nan jihar ma fa a baya akwai wata rubabbiyar mata da aka samu a nan kusa da ƙofar Gombe, ta bayyana wai duk wani cuta na duniya idan ka zo da shi ita tana maganinsa, ita kumfa ya kunu ne. Haka mutane suka dinga tururuwa yanda ka san ba a karantar da al'umma, har layi ake wai sai dai ka je ka yi bukin da asubahi, ka kama namba ka dawo a wajen mushrika. Mushrika, mushrika fa malam, wai mushriki ne dai baka magani wai ka warke. Duba littafin Ittiba'ul Hawa na Sheikh Sulaiman yake cewa asar ya zo manzo Allah ya ce man ja'ala al-humuma hamman wahidan hammal mi'at, duk wanda damuwa ta same shi a wannan rayuwar sai yayi ƙoƙarin hanyar damuwansa ya bi hanyar da ya dace domin ya warware matsalarsa, to hammal mi'at, Allah zai mai maka gurbin damuwanka. Amma wa man tasha'abat bihi al-ahwalu min dunya, duk wanda matsala ta same shi sai ya je ya bi hanyar da bai dace ba, to lan yubari Allahu fi ayi audiyati ya halaka. Allah ba ruwansa wani kwazazzabo ka je ka mutu. Idan da za ka mutu ka ce ka je wajen mace mai aljanu karɓan magani, ka je wajen boka karɓan magani, ka je ya baka dafa in kasuwa, ka je ya baka a maka promotion, wai ya maka addu'a ka samu promotion a wajen aiki, wallahi da ka mutu Allah ya saka wuta. Saboda man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima jaa bihi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Duk wanda ya gaskata abin da boka ko mai duba ko mushriki ya zo da shi, hakika ya kafirce da abin da manzon Allah ya zo da shi. To irin wannan abin da yake faruwa, mutum a ce matansa tana da aljanu, ya tsallaka ya je wajen mace mai aljanu ya je karɓar magani. Waye ya ce maka idan mace tana da aljanu na karɓar magani a wajenta a musulunci? Waye gaya ma? Waye gaya ma? A shari'ar musulunci duk matan da duk mutumin da yake mu'amala da aljanu ba a karɓar magani a wajensa, ba a karɓar magani a wajensa. Malaka wuta da kanka. Duk mutumin da zaka je wajensa ya ce maka jira in yi nafila raka'a biyu in kira aljani ya mun bayani, to haramun ne ka karɓi magani a wajensa. Umar radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da manzon Allah mutane suka musulunta, Umar ya ga har yanzu mutane suna zuwa wajen masu duba, sai ya zo ya samu manzon Allah ya ce masa ya Rasulullah, inna qaumana ya'tuna ila al-kuhan, ya ce har yanzu mutanenmu suna zuwa wajen bokaye. Bayan manzon Allah ya ce musu a'aradu alayya ruqakum fa innahu la ba'sa birruqa ma lam yakun fihi shirkun. Manzon Allah ya ce duk addu'an da kuke ku bijiro da shi in gani, babu laifi ga ruqya idan babu shirka a cikin sa. Amma sai wasu su sulale sai su je wajen masu duba. Umar ya zo ya ba da labari wa manzon Allah. Manzon Allah ya ce qulu lahum, ku gaya musu fala ta'tunahum min al-yau, daga yau kada wani ya ƙara zuwa wajen wani boka, ba a yadda ba a shari'ar musulunci. Dan haka malam, ka zama mai aqida a cikin gidanka, ka zama mai aqida akan ƴaƴanka, ka zama mai aqida akan matanka. Mace idan tana da aljani baya halatta ka yi magani a wajenta. In mutum yana mu'amala da aljani baya halatta ka yi magani a wajensa. Idan da ka je wajensa ya ja carbi, ya ja carbi, ya ce riƙe ɗaya, daga nan tsallaka. In da ka je wajensa ya jawo ƙasa, tsallaka. Wannan shine. In ka karɓi abu a wajensa kuma, to kai imani da wannan sunanka arni. In ka je dubawa ne, ka duba ka gani akwai maganin, sallan kwana 40 ba za ka karɓa ba. Saboda haka mu yi hattara. Kana Ahlus sunna, matarka ta zama mushrika a cikin gida baka sani ba. Allah ya samu wange lafiya. Don haka wayannan mutanen a yanzu ƙarfinsu yana ƙaruwa ne ƙarƙashin me? Ƙarƙashin abin da ya shafi tsafe-tsafe da suke yi da kuma alaƙansu da politician. Suna musu tsafe-tsafe, suna musu addu'o'i da sunan da su ci mulki. A nan suke samun matsala. Allah ya samu wange lafiya. Da'awar Ƙur'ani zalla a Najeriya da'awa ce wacce suna masussuka suke yaɗa ta. Don haka an shasha tura musu ƙalubale, to mu ma a yau da mu tura musu ƙalubale. Ga tambayoyi nan daga kan na masussuka, ga tambayoyi na masussuka shugabansu, ka nema mana amsoshin wannan da Allah. Na masussuka idan na kai tilka sharatun kamila sai kuma magana an zaya, saboda yana son dan karanta. Akwai inda muka yi karatu sai muke cewa Shehu Tijjani arne ne, kuma shi tabbatar da arnancinsa, sai suke mana musu. To zan karanta ne inda ya zama arne, da bakinsa ya ce shi arne ne.
Idan na kai tilka asharatun kamila wa 'yan ƙur'aniyun sai ku mun magana. Za mu karanta inda Shehu Tijjani ya ce shi arni ne. Eh. Na masussuka ga tambaya. Tambaya ta farko shine, da Allah na masussuka muna son a Alƙur'ani mai girma a kawo mana ayan da ta halatta cin kaza. Shine tambaya na farko. Daga Bakara Hannasi muna neman ayan da ta halatta mana a ci kaza. Wannan tambaya ta farko ne. Akwai ayan? Ina aramomin masallacin nan suke malam? Eh malam, akwai ayan halaccin cin kaza malam? Eh, idan ya sama mana amsa akan wannan, ga tambaya na biyu. Tambaya na biyu, muna so a kawo mana ayan da ta haramta kai tsaye, ayan ta zo ta haramta cin naman zaki ko cin naman abin da ya shafi wato ainihin damisa ko kuma cin naman kare wanda ɗalibinku ya ci. Akwai ayan malam? Babu ayan da ta halatta cin naman kare? To kaga wanda ya ce yana da hujja ko bai da shi? Ko kun ce ba za a yi imani da Qur'ani ba, ba ya halatta imani da hadisi kai. Da manzo Allah ya ba mu labarin ku a cikin hadisi Imam Tirmidhi rahmatullahi ta'ala lahu, cewa wasu mutane da su zo. Imam Abu Dawud ya rawaito hadisin da shi ne Imam Tirmidhi. Manzo Allah ya ce wasu mutane da su zo ba su biyo ba, ban gansu ba, za su zo bayana. Za su zo su da littafin Allah, za su zo suna haramta abin da Allah madaukakin sarki ya halatta. Kuma ba kowa ba ne, yan mai tatsina ne su ne. Tambaya na biyu, a tambaya na uku ko? Tambaya na uku, muna so da Allah kawo mana inda Qur'ani, a cikin Qur'ani inda Allah madaukakin sarki ya ce ayi takbiratul ihram. Kafin nan ma tukunna kawo mana ayan da ta ce a tada iqama a masallaci. Akwai ayan kiran sallah malam? Sai su ce akwai izanu diya lis salati, izanu diya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi. To ai ranan juma'a ne, amma ina Allahu akbar Allahu akbar take? Duk da suna kafa dalili su ba sa kiran sallah, kasan yan meta in dai dan meta tsine ya cika dan meta tsine baya kiran sallah in zai yi sallah. Eh, ba sa kiran sallah, sai dai kawai kaji a daidaita kawai sai ayi haka Allahu akbar sai ban kari. Shine muka ce ai na ya samu daga hannun ma. Shine babu ayan kiran sallah a Alqur'ani mai girma, babu ayan iqama a Alqur'ani mai girma, kazalika babu ayan ta da takbiratul ihram a Alqur'ani mai girma. Da Allah yan mai tatsine muna kalubalantan ku, ku kawo mana. Babu? To muna jiran ku, ku kawo mana wannan. Shine tambaya na nawa? Mun samu nawa? Hudu ko? Tambaya ta biyar, muna kalubalantan duk wani dan mai tatsi ne da Allah ya kawo mana aya da ta haramta abin da ya shafi da aya kai da ta halatta zaman tahiya a cikin Alkur'ani mai girma. Idan ka zauna kawo mana tahiya a Alkur'ani, ko ba ka yi ne? Akwai tahiya a Alkur'ani? Eh, babu. To me matsayin wanda bai yi tashahhudi ba a cikin sallansa, wanda bai yi tashahhud ba? Na ɗaya da na biyu, yana da sallah bisa ganganci? To sai tambaya ta biyar kenan ko? Ko na shida? Tambaya na shida, da Allah duk wani ɗan mai tatsi ne muna ƙalubalantansa, muna so ya kawo mana ayan da ta haramta ko kuma ayan da ta halatta yin kaciya a cikin abin da ya shafi al'ummar musulmi. Musulmai suna kaciya, kawo mana ayan da take halatta kaciyansu. Ayan kaciya ita muke nema Alkur'ani mai girma, kawo mana ita. Tambaya na nawa kenan? Na shida ko na bakwai? Na shida. Yawa. Tambaya na bakwai, muna so da Allah duk wani ɗan mai tatsi ne ya nema mana Ayan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi sallan azahar ko a yi sallan asubahi raka'a biyu, kuma kazalika ga abin da za a karanta a ciki a raka'an farko, raka'a na biyu ga abin da za a karanta. Ƙur'ani ya gaya mana fakara umma ta yassara min alƙur'an. Me za a karanta? Muna nema da Allah ɗan mai tatsire a kawo mana ayan da ta ce sallan asubahi raka'a biyu ne. Kar ka kawo mana aqimi salata da duruki shamsi ila gasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Wannan magana take akan tsaye da sallah. Muna neman adadin raka'o'in. An ce asubahi ayi nawa? Ayi biyu. An ce mene? Azhar ayi huɗu. La'asar fa? Magariba ayi nawa? Shi ma ayi huɗu. Isha'i. To a kawo mana. Mun yi tambaya na nawa? Tambaya na takwas. Tambaya na tara. Da Allah ɗan mai tatsi ne muna tambaya, ka kawo mana ayan da ta ce kai a matsayinka na ɗan mai tatsi ne ka fassara alƙur'ani mai girma. Kawo mana ayan da ta ce ka fassara ƙur'ani daga bakara hannasi. Ayan da ta ce ka fassara ƙur'ani mai girma, kai da kai kana fassarawa, amma banzan Allah bai kai fassara ba a wajenka. Tambaya ta biyar ita ce ta ƙarshe. ‘Yan mai tatsina suna aure, da Allah su kawo mana inda Allah Maɗaukakin sarki idan suka zauna suka haɗu suke haɗa aure tsakanin waliyai, su kawo inda Allah ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma a faɗi sigan na baka ka karɓa. Ƙur'ani ya gaya mana ne fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wala tankihu ma naka aba'ukum minan nisa. Allah ya faɗa mana haka. Sannan Allah ya ce hudimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rada'a wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum ko wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Allah ya haramta auren wayannan, amma idan za a yi auren, in za a yi auren, dan Allah ka kawo a Alƙur'ani inda aka ce siga da baka ka karɓa haka. Ka kawo. Tambaya na nawa kenan? Na 10 ya cika? To muna da su sun fi 50 wanda baka da amsan su. Baka da amsan su sai ka tafi Alƙur'ani ne, sai ka zawo hadisi. Kuma kai kana mu'amala da shi, amma saboda ƙin gaskiya ɗan mai ta tsina a yau wanda ya sawwala sunansa ya yi modernizing ɗin sunansa ya koma ɗan da'awan Ƙur'ani. Asalin sunanka ɗan mai tatsi ne, mai bin madumarwa arne sunanka kenan. Sunanka magoyin bayan madumarwa arne, asalin sunanka kenan. Ka daina fakewa da cewa kai ɗan da'awan Ƙur'ani zalla ne, asalin sunanka ɗan mai tatsi ne. So wannan tambayoyi ne guda 10 zuwa ga 'yan mai tatsi ne. Allah madaukakin sarki ya raba mu da wannan mummunar aƙida. Aƙida ce mummuna wacce da yawa ana dulmiyar da mutane a cikinta, sai dai mu yi fatan al'ummar musulmai Allah madaukakin sarki ya da haskaka musu, Allah ya sa su gane, Allah kuma ya fahimtar da mu addini fahimta ta ƙwarai. Na ga malam yana ƙoƙarin rubuta mun lokaci yayi, to dan ishara zan yi kaɗan. Malam Shehu Tijjani, ka san ba ma zama mu dan taɓa mutumin ba, saboda babu aƙidar da take dulmuya mutane take batar da su irin aƙidan Tijjaniya. Aƙidan Tijjaniya. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu a cikin wannan littafin nashi mai suna Minhajus Sunna yana faɗa a nan, bari dan fara karanta matsalan su tukunna kafin sai mu dan taɓa inda ya taɓa kafircin sa kaɗan. Minhajus Sunna na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu yana faɗa yana cewa shirku ba'd sufiyya war rafida hatta fi rububiyya. Yace shirkan wasu daga cikin 'yan Tijjaniya sufaye warrafida da 'yan shi'a, kun san su ne matsalanmu a duniya. In aka kira maka 'yan Tijjaniya sufaye, aka kira maka 'yan shi'a, to matsalan duniya kenan.
Da sun bar mutane su yi imani da Allah mafi kyawun imani, wallahi da an zauna lafiya. Amma yau 'yan Tijjaniya sun hana mutane su yi addini tsakani da Allah. Yau babu yadda za ka yi kalli ɗan haƙiƙa ka ce masa musulmi ne shi. To ta ina? Alhalin kuma shi Shehu Tijjani shi ya tabbatar da addinin haƙiƙa. Ka duba littafin Fatawar Rabbani, ya ce Shehu Tijjani shine Shehu Tijjaniya, kuma ya ce shine wa ustazul haƙiƙa, shine shugaban 'yan haƙiƙa, masu komi Allah, masu cewa kai ma Allah ne, ni ma Allah ne, kowa Allah ne a wajensu. Yawa, Allah ya samu wanye lafiya. Sai ya ce alwajihu sali, ya ce an yi ƙala, ana cewa alƙa'ilun bi hazil umuri hum man yansubu ila ahadi ha'ula'i ma la tajuzu nisbatuhu ila ahadin min al-bashar, mislu da'awahum ba'dhum anna al-ghawsa aw al-qutub huwa allazi yamuddu ahli al-ardi fi hudahum wa nasrihim wa rizqihim. Sheikhul Islam ya ce yana daga cikin da'awan sufaye 'yan Tijjaniya a yau, da'awahum suna yin da'awa annal gaus, lalle gausi, yawa, lalle gausi, ka san gausi? Yawa, awil qutub, ko kuma qutubi, huwa allazi yamuddu ahli al-ard, shine wanda yake ƙarfafa mu a doron ƙasa. Shi fa yanzu wanda yake ganin Shehu Inyasi a matsayin Allah, duk ruwan da ka sha da lafiyan da ake baka kai da numfashin ma da kake samu duka Shehu ne, duka aikin Shehu ne wannan. Suka ce shine wanda yake juya ƙasa, Shehu Tijjani, fi hudahum shi yake shiryar da su, wa nasruhum shi ke ba su nasara, wa rizquhum Shehu Tijjani shi ke azurta su. Allah ya ce Allahu yabsutu rizqa liman yasha min ibadihi, amma su a wajen su gausu ne. Yawa, akwai wani littafi da nake da shi, sunan littafin Gausun Zaman. Yawa, na haɗu da wani ɗan ɗariƙa ya ce ban san wani tsautsayi ne ya saka ma wannan littafin ya zo hannunka ba. Na ce to waye ce mai gidanku ya buga? Waye ce ya buga? A cikin littafin nan ne fa wai annabi ya kawo ziyara wa Shehu Inyasi, ya samu Inyasi na bacci, mai gadi ya hana shi shiga. Ka ji fa malam? Shehu Inyasi yana bacci kawai sai ya ji ana dukan mutum a ƙofar gidansa, sai ya fito. Mai gadi ya rufe annabi da duka. To gausu zunzurutun waliyattakansa ma fa an bugi annabi a ƙofar gidansa. Kaga wannan cin mutuncin annabi ne wallahi. To amma ka san inda suke da wayo ɗaya, sai suka ɓoye wani annabi ne, dan da yayi batan kai ya ce manzon Allah ne. Yawa, ai da tuntun mun san inda muka ajiye shi malam. Sai ya ce an daka annabi a ƙofar gidansa, ya zo ya mene, ya kwaci annabin. Saboda su me, su sun fi annabawa, sun fi annabawa. To shine Sheikhul Islam yake faɗa a nan, ya ce fa inna haza la yasil ila ahadin illa bi wasitati nuzulihi ala dhalika shakhs. Su wayannan mutanen imaninsu shine babu wani wanda wata alheri ko arziki ko shiriya take isar masa sai da izinin wa? Shehu. Shehu yanzu wani ne fa ya ce kai matsa gafara in ballo rigiman kowa ma ya huta, ya ce wallahi Kaulaha tafi Saudi, Kaulaha tafi Makka. Inda aka bi na Shehu Inyasi yafi ina? Yafi inda aka haifi annabi, yafi inda kuma ɗakin Ka'aba take. Yace matsa kawai mene in baza kowa ma ya huta. Haka ya faɗa. Ya cewa yawa ya tada bom kowa ya huta. Saboda addinin akwai munafurci a ciki, yadda za a gaya musu to daban yake da yadda kai da a gaya maka. In kai baka cikin su, in baka cikin su ba za ka taba gane gaskiyan abin yadda yake ba. Haka abin yake. Shekul Islam ya ce wayannan mutanen wa kazalika ma yadda'ihi ba'dhum min anna al-wahida min haula ya'lamu kulla waliyyin lillahi kana aw yakun, ya ce ismuhu wasmu abihi wa manzilatuhu min Allah. Kowanne da ka ganin su in suna kiran mutum da suna gausi ko kutubi ko waliyi, to duk wani abin da Allah yake yi shi mana yin sa. Wannan shine aqidar su. To wannan aqidar ita ce ta sa muka ce fa Shehu Tijjani in dai da wannan aqidan a jikinsa arni ne wallahi, sai dai idan ya tuba.
To wannan littafin Shehu Tijjani ne, sunanta Al-Ifadatul Ahmadiyya. Na san duk wani ɗan ɗariƙa ya san wannan littafin na Shehu Tijjani ne, Al-Ifadatul Ahmadiyya li muridi sa'adati al-abadiyya na As-Sayyid al-Jalil Sayyidi, ko in ce Sayyiduhu Muhammadu Tayyib. Yawa, shine abin da ya shafi Shehu Tijjani. A cikin wannan littafin Shehu Tijjani ya tabbatar da shi ba musulmi bane. A shafi na 74 ka duba ƙasa, yana tsafi fa malam, matsafi ne. Akwai wani aljani da yake amfani da shi, sunan aljanin Sab, mummunan bakin aljani ne, sunansa Sab. To wata rana Shehu Tijjani na zaune, akwai muridai a kusa da shi, ya ga kafircin da wannan Sab ɗin yake yi ya wuce misali. A cikin ka duba Al-Ifadar Ahmadiyya gashi nan anan, sai ya kira sunan wannan Sab ɗin, ya ce Sab, ya ce amin Sab, amana Sab kai, ya ce amana Sab, ya ce Sab, wannan fata bargaza da muke yayyawa mu yi imani Sab, abubuwan da muke kafirci ne. Na kunu musulmin, sai mu kasance musulmi Sab. Sab ɗin aljani ne. Amana Sab, Sab mu yi imani fa, na kunu musulmi na dan mu su kasance musulmai, amma mu arna ne. In ji wa? In ji Shehu Tijjani, ba fa in ji ni ba, gashi nan a cikin littafin nan. Shehu Tijjani, kaga Shehu Tijjani da kansa ya tabbatar da shi wane ne? Shi arne ne. Sai ya ce wa wallahi ma shamimna ra'ihatal islam, ya ce wallahi abubuwan da muke yi ba mu ji kamshin musulunci ba, kuma ba ma jin kamshin musulunci akan abubuwan da muke aikatawa. In ji wa? In ji Shehu Tijjani. Muridai suna zaune suka ji wannan magana. Shehu Tijjani na magana da wani? Da bakin aljaninsa. Matsafi ne dama. In kai musu nan ma muna da inda ya tsafin a Jawahirul Ma'ani, tare karatu na gaba za mu gwada ma. Wallahi matsafi ne, yana tsafi. Kowai babu. Yawa. Amma mu a aqidan mu ta ahlus sunna ba ma ce ba mutum dan wuta ne, aikin sa ya fishe shi. Amma kuma dole a gwada wa al'umma aqidarsa. Duk wanda yake kan wannan aqidan ya mutu akan ta, ana ji masa tsoron lahiransa. Wannan ita ce gaskiyar magana. Sai ya ce muridai me zai faru? Sai muridai suka ce an ɗauke wuta ne ko mana? Na'am.
Daga wani ya daga mana wanda yake kusa da shi ya sauke mana.
Na'am. Da haka ya dawo? Na'am. Da haka a nan wajen yake cewa amana samu mu yi imani fa, in jiwa Shehu Tijjani yake faɗa wa wannan aljani nashi mai suna Sab. Ya ce masa sabu yi imani na kunu musulmi na dan mu kasance musulmai, dan mu ba musulmai bane. Akan wannan dai tsafe-tsafe da muke yi da batar da al'umma da muke yi, wa wallahi ma shamimna ra'iyatul islam, irin wannan aikin namu ba mu ji kamshin musulunci ba. Shehu Tijjani yake faɗa da kansa. Ai kai ka san Shehu Tijjani ya ce yana da abin da ya fi Qur'ani so 6,000 ba zai tabbatar da kafircinsa ba? Ai dole ya tabbatar. Shi ma da kansa ya yarda arni ne, sai dai idan ya musulunta daga baya. Faƙila lahu, muridai suka ce masa a'a, anta tara rasulullahi, anta tara rasulullahi yaqzatan wa anta taqulu haza. Shehu Tijjani, kai fa kace kana kallon manzon Allah a farke la manamatan, karara kake kallon sa, kuma sannan kake cewa ku yi imani ko ba musulmai bane. Fa yaqul, sai yace ka'inun zalika haqqan, yace eh wannan gaskiya ne, walakin amana sab, yace amma dai da haka wallahi mu jaddada imanin musab, abubuwan da muke yi muke daura mutane akwai shirka da kafirci a ciki. Duk dan Tijjaniya sai ya fito ya kara wannan. A cikin littafin ku yake, a cikin littafin ku yake. Ka je ka nemi Al-Ifada Al-Ahmadiyya, ka duba shafi na 74, zaka ga wannan maganan a ciki. Kai da kake ganin manzon Allah a farke, har ka ce manzon Allah ya yi maka alkawari duk wanda ya haɗu da kai a ranar Juma'a da ranar Litinin ɗan aljanna ne, babu hisabi babu iqabi. Haka Shehu Tijjani ya faɗa, ka duba Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani.
Haka ya faɗa. Kai ya ce ko kai kafiri ne, Allah mun ce maka tafiya aljanna. Yawa, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Abubuwan da yawa zan dakata haka insha Allah ta'ala. Ina fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa abin da muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya haɗa ni da ni da ku a cikin ladansa. Kurakuran da muka yi Allah ya fi mana gaba ɗaya. Wayannan mutane addu'ar da muke musu shine Allah ya shirye su, Allah ya dawo da su kan digadigai na imani, Allah ya fahimtar da su aqida na ƙwarai, Allah ya daura su akan tafarki na ƙwarai. Mu kuma Allah ya dada tabbatar da mu akan sunna. Wallahi matasan mu, ka gode wa Allah matuƙar Allah ya yi ka a matsayin ka na Ahlus sunna. Ba za ka gane ni'iman sunna ba wallahi sai ka ga wanda yake cikin bid'a tukunna. Wallahi mutanen nan abin tausayi ne. Akwai wanda an durmuya shi ne, ya shiga ne wallahi, ya shiga shi har da gaske yake tsakaninsa da Allah, amma bai san cewa fa wannan ba ne a ciki. Wallahi ka gode wa Allah. To alhamdulillah, in dai suna fahimta fa lillahi alhamdu. Karantarwa shi ke wayar da al'umma. Da haka wajibi ne matasa su tashi masu karantarwa, a karantar da mutane tauhidi, kuma a dinga karatu ana bincike, dan ba a bayar da abin da baka da shi. Ba za ka iya karantar da wane ne su ba sai ka san su tukunna. To sanin su kuma na da alaka da ba za ka san mutum ne in ka karanta littafinsa. So saboda haka mu yi ƙoƙari, Allah madaukakin sarki ya ƙara mana istiqama, Allah ya ƙara mana tabbatuwa akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Oke, afuwan malam, minti ɗaya. Akwai dan tsokaci da nake so zan yi dangane da wasu tawaga da suka fito a nan jihar Bauchi, wanda suke kiran kansu da suna matasan sunna, su ma suna bibiyan masallatayya suna karatu. To mu tafiyanmu na matasan sunna muna maraba da kowa. Kafin mu akwai matasan sunna da Malam Abdurrahman yake jagoranta a garin nan. Mu ba ma gaba da kowa, ba mu da matsala da kowa. Kuma tafiyan wannan matasan sunna ba tafiyan ƙungiya ba ne. Ko kai yanzu a nan anguwan idan ka zo ka kace kana da abin da zaka isar wa al'umma, za mu baka dama. A inda mu da mu yi karatu na gaba sai a baka. Mu ba wai ƙungiya ba ne ta neman kuɗi. To su matsalar su shine muna ayyada duk wani matashi da ya fito da sunan matasan sunna zai yi karatu a jihar Bauchi, muna ayyada shi, Allah ya taimake shi, Allah ya ba da dama mu yi fada mu yi fada, mu karya bid'a, mu karya mene, a karya shirka. To amma ku makale bayan wannan, ku yi ƙungiya ku tafi wajen wani dan siyasa da sunan ku ne yan matasan sunna, to mun barranta da wannan. Idan ka tashi a tafiyan matasan suna, duk wani dan siyasa da aka zaba a garin nan, daga kan reps zuwa senate, duk wani wanda ya zo ya ce maka matasan sunna ne shi a jihar Bauchi, ka duba baka ga ido na ba, baka ga idon Malam Muhammad Kabir ba, to ba mu ba ne. Hasali ma mu ba ma tafiyan siyasa, ya kamata ku san wannan. Mu tafiyar mu na karatu ne. Yawa, saboda na haka na ji sun yi group sun tafi wajen wani dan siyasa, to ba da sunan mu ba. Kuma muna isar da sako ya sani duk abin da ya bayar bayi da alaka da mu, mu ba mu da alaka da wani dan siyasa. Mu karantar da tauhidi muke yi, karantar da sunna muke yi, mu karantar da abin da ya shafi wato ainihin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in muke so ta tsaya da kafanta a jihar Bauchi. Ba ruwanmu da kuɗin ka matsayin ka na dan siyasa, ka ɗauki kuɗin ka ka ci. Akwai ma'abota wanda idan ka ba su da su amfana, ba lalle sai ka ɗauko ka ba mu ba. In kana so ka taimaki addini, akwai hanyoyin taimakon addini iri-iri. Amma duk wani matashin da ya zo a jihar Bauchi ko wani ustazu ya je makale wai shi matashin sunna ne, ya je wajen wani ɗan siyasa, wallahi ba da yayin mu ba. Kuma mun isar, mu tawagar mu ba ma zuwa wajen ɗan siyasa. Tawagar mu ba na kwaran ba ne, tawagar mu ba ta kiraraka bace, tawagar mu ba ta ƴan maula ba ne, tawagar mu ta karantar da addini ne. Duk inda ka gan mu karatu muke yi. Yawa, na ji sun yi karatu a masallaci na ɗaya, masallaci na biyu, tafiya na biyu, na uku sai suka garzaya wajen wani ɗan siyasa. To ba mu ba ne, ba mu ba ne, ba mu ba ne. Na faɗa na sake faɗa, ba mu ba ne, ba mu ba ne. Tafiyar mu babu alaka da wani ɗan siyasa. Ya wannan tafiyar ba ta da alaka da wani ɗan siyasa, kuma ba tafiyar wani malami ba ne a jihar Bauchi. Tafiya ce ta sunna na matasa, kowa na ciki. Shari'a ta sharaɗin mu shine ya zama kana da ilimin da daka bayar, kar ka zo ka yi kwaɓa, shine kawai. Amma tafiya ce ta ɗan izalawan na ciki, ɗan izalatu in ya gyara aƙidarsa na ciki. Wannan shine yawa, shine duk wani matashi da ɗan ba ƙungiya da ɗan koma wane ne, almuhim kawai alkitabu was sunna shine a gabanmu. Amma wallahi tafiyar matasan suna ba tafiyar siyasa bace, kuma tun da muka fara babu wani ɗan siyasan da muka taɓa zuwa wajensa, kuma ba za mu je ba. Wannan ita ce saƙon. Da haka idan ka gansu ka san ba mu ba ne, ka san ba mu ba ne. Ba ma karɓan shinkafa, Yawa, ba kuma a ba mu shinkafa mu raba. Wannan shine gaskiyar magana ai malam. Yawa, saboda haka wayannan bayan Allah yana musu nasiha da su ji tsoron Allah. In za ku je, ku je da sunanku, kar ku tafi da sunanku. Na ji wani na an ce yayi ƙarya da sunana. Yawa, to ka san wallahi idan ka je ka karɓo wani abu zan yi ƙaranka. Wannan shine. Yawa, saboda haka ka je ka, in za ku karantar, ba mu ce dole sai mutum ya zo ya manu da matasan sunna mu ba. Ba mu ki kowane anguwa a samu matasan sunna ba. In dai a jihar Bauchi ne, wallahi kowane anguwa a samu. Muna murna da wannan. Kuma ko kai yanzu ka shirya, idan akwai wani abun da ka shirya a kansa, baka da hanyar samu na ka samu mujaddadi, kai masa magana, karatu na gaba yaushe matasan suna za su yi karatu ka gani, wallahi ka zo za mu baka dama. Amma ya kasance kana da karatun, ba za ka zo kana kokuwa da baki ba. Shine matsalar da muke fama da shi. Ya zama bakin ya zauna a bakin ka, da ka karanta daidai da ka fassara, shikenan ka isar da saƙon. Me bi hala sai mu yi wa'azi na wata 3 jama'a ba su amfana ba, kai ka zo kai abinci ɗaya Allah ya amfana da al'umma da shi. To amma wannan tafiya ta 419 a makale da sunan matasan sunna aje a rungumi dan siyasa, wannan ba tafiyar mu bace, kuma mu mun barranta da ita. Yawa, bara'atu zi'bi min dami Yusuf. Yadda kerkeci bata ci naman Annabi Yusuf ba, haka muka barranta da wancan tafiya. Da haka yan siyasan jihar Bauchi muna gaya muku, duk wanda ya zo da sunan matasan sunna wai wa'azi ake yi, a bashi mota ko a bashi janareto ko a gina masa masallaci, ba mu ba ne. Ko a bashi shinkafa, ba mu ba ne. Yawa, ka titsiye shi ka karɓi shinkafanka, ba mu wai kawowa ba. Kuma mu ba ma wannan da'awan. Yawa, ba ma wannan da'awan. Idan mutum ya zo mana da abu, za mu yi dirasarsa tukunna, sai mun duba mun gani addinin za ka yi wa hidima ko mu za ka yi wa. In mu za ka yi wa, yanzu ni in za ka yi wa, a yana da ra'ayi nan karɓa ko in yi bulokin ɗin abin. Yawa, kamar yadda ya faru a baya, muna karantarwa, an zo aka kawo kyautar mota. Aka kawo kyautar mota, na ce motan da aka kawo, ni ne aka kawo mun mota in my own, ko kuma an kawo mota wa matasan sunna ne? Aka ce an kawo mun kyautan mota ne. Na ce to inda wa matasan sunna ne zan haɗa su, tunda matasan sunna ba ni kaɗai ba ne, tana da membobi da yawa, akwai masu hawa wa'azi, akwai wanda ba su hawa wa'azi. Sai in haɗa su mu yi shawari, a karɓi mota a yi wa addini hidima, a buɗe ofis, ko a gina masallaci, ko mu sayi littattafai mu haɗa labirari, ko me za mu yi. Wannan sai mu yi shawari da su. Sai aka ce mota wani aka kawo, sai na ce to ba da buƙatar ta, a banni tukunna in yi bincike. Na zauna na yi bincike, na tabbatar da cewa akwai matsala. Sai na ce to ba na buƙatar mota, su ɗauki motar su su tafi da shi. Yawa, aka mayar wa ɗan siyasa da motarsa, ko ba su mayar ba, bayan kwana 2 na ji an fara yaɗa cewa wai an bani mota. Na fito social media na ce ni ban karɓi mota ba, babu wanda ya bani mota, kuma wanda ya karɓi mota ya bayar a kawo mota ya je ya karɓi motarsa, ni ban karɓi mota ba. To yanzu kuma shine bari wasu yanci da addini, ka san yanzu ustazai da dama talauci wasu na dukansu. To kai gaskiya mana, kai gaskiya, sai ka je ka makale da sunana ka karɓi shinkafa, alal ni an kawo min shinkafan na ki karɓa, kuma kai ka je ka karɓa da sunana, ai baka mun adalci ba wannan, fi sabilillahi. To saboda haka mu ba da awon mu ba ne wannan. In za ka yi wa'azi, ka zo ka yi wa'azi. Kowanne a cikin muna da sana'ansa, amma mun yi imani da idan muna yi dan Allah, Allah na buɗe mana a cikin sana'anmu. Yawa, to saboda haka wannan shine saƙon da nake so in isar. Na san 'yan siyasa da yawa suna bibiyan social media, musamman idan za mu yi karatu. Ba wani ɗan siyasa a jihar Bauchi wanda yake ɗan majalisan jiha, ko yake sanata, ko yake reps, ko yake kansila, da mu muka je da sunanmu akan.